ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ƙaddarawarsa da hukuncinsa ya haɗa mu a wannan rana ta Lahadi 31 ga watan 7 shekara ta 2022 miladiya, a cikin wannan masallaci mai albarka na Tirayam, don fara karatu na littafi na Matnu Manzumati Alkawa'idi Alfikihiyya. Idan ba a manta ba, kafin azumi da ya gabata mun kammala karatunmu na littafi na biyu a wannan masallaci, wanda shine littafi na Nukhbatul Fikr na Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani. A farko mun yi karatu na Almanzumatul Baiquniya, bacin da muka kammala sannan muka shiga Nukhbatul Fikr na Ibn Hajar al-Asqalani. Da yau kuma da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu fara littafi na uku, wanda shine Manzumatu Alqawaidi Alfiqhiyya na Sheikh Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Kamar yadda yake sanannen abu cewa a dukkanin wani karatu da za a gudanar da akwai buƙatar a san shi mai littafi, domin sanin mai littafi yana taimakawa wajen kimanta abin da za a karanta. Sanin mawallafi ko marubuci yana taimakawa wajen a san irin gwalagwalai da abubuwa masu fa'ida da za a samu a cikin littafin da za a karanta. Shi yasa za mu yi ƙoƙari wajen yin takaitaccen tarihi na shi a Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'di, sannan daga bisani ko da muƙaddimar da malam yayi na littafin nasa sai mu fara fassara ta a yau. Mawallafin wannan littafi, kamar da na faɗa, shine Abu Abdullah Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di, wanda malami ne wanda yake mashhuri cikin manyan malamai da suka rayu kuma aka haife su a ƙasa ta Saudiya, wanda an haife shi a gari na Unaiza a yanki na Alƙasim a shekara ta 1307 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An haife shi a ranar 12 ga watan Muharram na ita wannan shekara, shekara ta 1307 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin wata na Al-Muharram, 12 ga wannan watan. Wanda malam a bayan ya taso a gida na ilimi, yana ɗan shekara 4 Allah ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa, sannan mahaifinsa ya ci gaba da kula da shi. A bayan ya cika shekara 7 shi ma mahaifin nasa Allah ya masa rasuwa. Wanda haka malam ya taso a matsayin maraya wanda ya rasa uwa ya rasa uba, amma kuma sai ya zamto irin abin da Hausawa suke cewa ba a maraya sai rago. Mana wanda yake rago shi ne ake cewa da shi maraya, amma wanda yake mai jajircewa, wanda yake mai ƙwazo, to ba za ka same shi yana da ragwanta ba, ba za ka same shi ya damu da maraici ba, ko da ko ya rasa uwa ya rasa uba a cikin rayuwarsa. To shi wannan malam Abdurrahman bin Nasir Sa'di a bayan ya taso tun yana ɗan shekara 11 ya haddace Alkur'ani mai girma. Daga nan kuma ya shiga fage na neman ilimin addinin musulunci. Na ɗaya daga cikin malamansa waɗanda ya karatu a wajensu akwai Ashek Ibrahim ibn Hamd ibn Jasim, wanda sanannen malami ne a Saudiya. Wanda shi wannan malami mai suna Ibrahim ibn Hamd ibn Jasir shine kusan malami na farko-farko na Sheikh Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di, domin a wajensa ne ya fara yin karatu na ilimi.
A wajensa ne ya fara yin karatu na addini, wanda kuma ya lazimce shi tsawon shekaru yana mai karatu a wajensa. Hakanan daga cikin malamai waɗanda malam ya karatu a wajensu akwai a Sheikh Muhammad ibn Abdulkarim Ashubul. Muhammad ibn Abdulkarim Ashubul shi ma yana cikin malaman da malam ya karatu a wajensu. Ya yi karatu na fiƙihu, sannan ya yi karatu na ilimin muka na Arabiya da wasunsu a wajen shi wannan malami Muhammad ibn Abdulkarim Ashibi. Hakanan daga cikin malamansa akwai a Sheikh Saleh ibn Uthman Al-Qadi, wanda shi a Sheikh Saleh ibn Uthman Al-Qadi shine kusan alkali na wannan gari na Unaiza, shine alkali a gari na Unaiza, wanda malam ya yi karatu na tauhidi da tafsiri da fiqhu da usulul fiqhi da ɓangarori da suka shafi fiqhu da kuma ulumul arabiyya duka a wajen shi wannan malami nasa Sheikh Saleh bin Usman Al-Qadi. Hakanan daga cikin malamansa akwai Sheikh Abdullahi ibn Ayid, wanda shi ma malam ya lazimce shi ya yi karatu a wajensa. Hakanan akwai a Sheikh Sa'ab Al-Quwaijiri, Sa'ab Al-Quwaijiri, wanda shi ma yana cikin waɗanda malam ya karatu a wajensu. Akwai irin su a Sheikh Ali As-Sannani, wanda malam ya yi karatu a wajensu, irin Sheikh Ali An-Nasir Abu Wadi, shi ma malam ya yi karatu a wajensa, musamman ma karatu na hadisi ya yi sa ne a wajen shi wannan malami, da shauran malamai waɗanda suke da yawan gaske, waɗanda malam ya zauna a zaurukansu, ya dukufa ya gurfana a zaurukansu, ya yi karatu na addinin musulunci, ya yi karatu na abin da ya shafi tauhidi, abin da ya shafi tafsiri, abin da ya shafi ulumul Arabiya da makamantansu. Malam ya zazzaga gurare da dama wajen malamai, hatta kai ga bayan 'yan shekaru malam bai fi kafin ya kai shekara 30 sai ya zamto yana ɗaya daga cikin malaman da suka dukufa wajen koyarwa. Kafin ya kai shekara 30 zai zauna ya koyar da ilimi, sannan kuma shi a gefe guda yana zuwa yana karo ilimi. Ma'ana kaga kenan ya fara koyarwa da wuri-wuri a cikin rayuwarsa, ta yadda bai kai shekara 30 ba, amma ya zamto shi ma yana da majalisi na ilimi wanda yake zama ya koyar, sannan idan ya koyar sannan shi ma ya tashi ya je ya karo ilimi a wajen malamansa. A rayuwar malam ya rubuta littattafai wanda suke da yawan gaske. Daga ciki akwai sanannen tafsiri, shine Taisirul Karimul Mannan, Taisirul Karimul Mannan, wanda wannan sanannen tafsiri ne na shi a Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'idi. Yana da bambancin bugu, akwai bugun da mujalladi 8 ne, akwai kuma bugun da aka buga shi a cikin mujalladi guda 10. To wannan ɗaya daga cikin littattafan da malam ya rubuta a cikin rayuwarsa ne. Haka nan akwai littafinsa na Irshadi Ulul Basair wal Albab li ma'rifatil fiqh bi aqrab at-turuqi wa aysar al-ansab. Wannan ma littafi ne na malam wanda ya tsara shi a bisa tambaya da amsa, irin kamar ka ce littafi na Halul Masail na Akhdari, a yi tambaya sannan a ba da amsa. To shi ma Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'di wannan littafin nasa na Irshadu Ulul Basair wal Albab ya tsara shi ne bisa wannan salo na a yi tambaya sannan kuma a ba da amsa, wanda tun malam yana da ransa aka buga shi wannan littafi. An buga shi a shekara ta 1365. Yana da ransa da kuɗinsa, ba da kuɗin wani ba, ita tattara ya sa aka buga wannan littafin, sannan kuma ya dinga raba shi kyauta ba tare da ɗalibai sun siya ba. Yana ɗaya daga cikin abubuwa da ɗalibansa suke cewa ba za su manta da shi ba. Haka nan daga cikin littafin da malam ya rubuta akwai Adduratul Mukhtasara fi Mahasin al-Islam, Adduratul Mukhtasara fi Mahasini al-Islam, wanda shi ma littafi ne wanda aka buga shi a shekara ta 1366. Haka nan daga baya malam ya zamto Kusan shine limami na Unaiza, an naɗa shi a matsayin limami na Unaiza. To dukkanin hudubobin da yake gabatarwa a ranar Juma'a ko hudubobin da yake yi a ranar ƙaramar sallah ko babbar sallah, malam sai ya tattare su, sai ya mai da su a matsayin littafi, sai ya ambace su da suna al-khutabul asriyya al-qayyima, hutubobi na zamani wanda suke masu kima. Malam sai ya tattara waɗannan hutubobi nasa, sai ya buga su a matsayin littafi, wanda an ba shi mukamai da dama domin ya zo, an ba shi alkalanci, an ba shi shugabanci a gurare da dama, amma sai ya dinga nokewa, sai ya dinga kaucewa saboda baya so ya riƙe wani mukami. A haka dai har shugabanni na Saudiya suka ƙyale shi, ya shagalta da limancinsa da kuma karantarwar tasa. Hakan daga cikin littafin da malam ya rubuta akwai Alkawa'idul Hisan da Tafsiri Alquran, wanda shi ma littafi ne wanda aka buga shi a shekara ta 1366, kuma aka raba shi kyauta ba tare da an siyar da shi ba. Hakanan daga cikin littafin da malam ya rubuta akwai Tanzihuddin wa Hamalatihi wa Rijalihi mimma iftarahu al-Qusaimi fi Aglalihi, wanda wannan shi ma littafi ne na malam wanda aka buga shi. Haka nan akwai Al-Haqqul Wadihul Mubin fi Sharhi Tauhid al-Anbiya wal Mursalin, shi ma yana ɗaya daga cikin littafin da malam ya rubuta. Akwai Tawdihul Kafiyati Shafiya, Tawdihul Kafiya Shafiya. Akwai littafi da yake sananne na nuniya ta al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, wanda aka ce da ita Al-Kafiya Shafiya, shi da ake ce da ita Nuniya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. To malam ya yi mata sharhi da suna Tawdihul Kafiyati Shafiya, haka malam ya ambaci wannan littafi nasa. Hakan daga cikin littattafansa akwai Wujubu Ta'awun Bainal Muslimin wa Mawdu'ul Jihad Addini, wanda wannan shi ma littafi ne da malam ya rubuta a cikin rayuwarsa. Haka ne akwai Alqaulus Sadid fi Maqasid At-Tauhid, Alqaulus Sadid fi Maqasid At-Tauhid yana ɗaya daga cikin littattafan da malam ya rubuta. Hakanan akwai Mukhtasar fi Usul al-Fiqh, littafin sa mai suna Mukhtasar fi Usul al-Fiqh, shi ma yana ɗaya daga cikin littattafansa. Hakanan akwai Taysirul Latiful Mannan fi Khulasati Tafsiril Qur'an, Taysirul Latiful Mannan fi Khulasati Tafsir al-Qur'an, wanda kusan wannan kamar zaka ce samari ne ko takaitaccen bayani ne ko muktasar ne na wancan babban tafsirin nasa. Sai ya zo sai ya takaita shi, ya rarrage wasu abubuwan, sai ya mai da shi da wannan suna Taysirul Latiful Mannan fi Khulasati Tafsir Al-Qur'an. Haka na akwai littafin sana Riyadun Nadira, Riyad An-Nadira, shi ma yana ɗaya daga cikin littattafan da malam ya rubuta, da shauran littattafai da dama waɗanda malam ya rubuta. Daga cikinsu akwai ita wannan manzuma ta al-manzumatu, Manzumatul Qawaid al-Fiqhiyya, Manzumatul Qawaid al-Fiqhiyya, wanda ita ma tana ɗaya daga cikin littattafai na malam. A bayan malam ya ɗau rayuwa cikin karantarwa da kuma rubutu da wa'azantarwa da faɗakarwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rasuwa a bayan ya cika shekara 69. A bayan ya cika shekara 69 Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa rasuwa a shekara ta 1376 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan shine ɗan takaitaccen bayani dangane da abin da ya shafi shi malam da kuma rayuwarsa. Wanda malam yana da 'ya'ya, wanda daga cikin, in ban manta ba, daga cikin 'ya'yansa akwai wanda na ga ya yi rubutu a kan tarihinsa. Yana da kyau ɗaliban ilimi su koma wannan littafi su gani. Tarjama ce ta musamman da aka yi a kan shi a Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'idi, wanda ɗansa shine ya wannan tarjamar tasa. Ya yi bayani akan matansa, ya yi bayani akan Hatta ‘ya'yansa, ya yi bayani akan jikokinsa, kai hatta kayan da yake su ne mafifita a wajensa, da abincin da yake mafi soyuwa a gare shi, da yanayin ɗabi'unsa da halayensa, da yanayin yadda majalisin iliminsa yake. Duk dai wannan ɗan nasa ya yi rubutu a kai. Da haka idan ana son tarjama wacce take mai faɗi, to za a iya komawa zuwa ga shi wancan littafi na ɗan nasa domin a ga takaitacce ko a ga cikakkiya na a ga cikakken bayani dangane da tarihi na shi wannan malami na wato Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Idan muka dawo ɓangare na shi wannan littafin nasa, wato littafi na Alqawaid Alfiqhiyya ko Manzumatul Qawaid Alfiqhiyya, abinda ake cewa ko abinda littafin ya kunsa, ya ƙunshi baitoci guda 49, baituka 49, ma'ana waƙe ne, ba rubutun zube ba ne, nazum ne ba nasar ba ne ba. Wanda kuma baitukan da suke cika mai da na faɗa baiti ne guda 49, wanda dukkaninsu baituka ne da suke bayani akan wasu ƙa'idodi na fiƙihu, akan ƙa'idodi na fiƙihu. Kuma sannan su waɗannan ƙa'idodin, malam kamar yadda yake sananne ɗan mazhaba Hanabila ne, mazhaba ce ta Hambaliya, ita ce mazhabarsa, amma kuma ya yi ƙoƙari wajen bayani dangane da alƙawa'idul kulliyya almuttafaqa alaiha bainal fuqaha, ƙa'ido da suke wanda suke sanannu, ƙa'idodi da suke gamammu, wanda kusan zaka ce an haɗu a kansu. Bi ma'ana malam ba kawai ya zuba ƙa'idodi ne na Hambaliya kawai ba a cikin littafinsa, a ƙa'idodi ne wanda da Hambaliya da Shafi'iyya da Hanafiya da Malikiya duka me sun haɗu a kansu. Su ne mafi yawan ƙa'idodin da malam ya kawo, wanda kuma su waɗannan ƙa'idodin yana ɗaya daga cikin abin da ake sha da su ulumul ala, bi ma'ana ilimin mukan da mutum baya zama ɗalibin ilimi sai da su, sai ake sha da su ulumul ala. Mutum ya zamto a ilimin fikihu ya san ƙa'ida na ilimin fikihu, ya san ƙa'ida na ilimin nahawu, ya san wasu ƙa'idodi na ilimi na tasrifi, ya san wasu ƙa'idodi na ilimi na balaga, ya san wasu ƙa'idodi na ulumul tafsir, ulumul hadis, da dukkanin fannoni na me na ilimi. Ya zamto ka samu abin da kita da shi ulumul ala. Bi ma'ana idan ana magana a fage na qawaidul fiqhiyya, ya zamto kana da wani masaniya akai. Idan ana magana akan ulumul hadis, kana da masaniya akai. Idan ana magana akan ulumul tafsir, kana da masaniya akai. Idan ana magana akan sarfu, balaga, nahwu, arudi, duka waɗannan fannoni, ya zanto kana da wani ido a wannan fannin. To shi yasa muka ga dacewar mu ɗauko shi wannan littafi na malam mu sanya shi, domin mun gama da abin da yake na hadisi ne, har mun karanta littattafai guda biyu. To yanzu sai mu ɗauko shi wannan littafi na Alkawa'id Alfiqhiyya wanda yake takaitacce, shi ma sai zamto mun sanya shi an karanta shi, nan ma sai zamto ɗalibi yana da wani madafa, yana da wata masaniya a wannan babi na abin da ya shafi ka'idodi na ilimin fiqihu. Idan mun gama shi ma sai mu duba mu gani wani littafi za mu ɗauko a babi na aƙida. Idan an gama shi ma Allah ya yi da tsawon rai, sai a ga wani littafi za a ɗauko a babi na ulumut tafsir. Haka haka dai ya zamto kowane fanni an samu wani abu wanda mutum zai riƙa ya zamto masa mabuɗi zuwa ga waɗannan ɗimbai ilimai ko waɗannan manyan ilimin muka da ake da su. Ya sa muka ga dacewa na shi wannan littafin mu sanya shi domin mu yi bayani a kansa. Ana fahimta? To malam ya ambaci wannan littafi da Manzumatul Qawa'idi Alfiqhiyya, wato wata manzuma, wani waƙe Na ƙa'idodi na fiƙihu, manzuma ne na waƙe na ƙa'idodi na fiƙihu, wanda ƙa'idodi na fiƙihu kusan yana ɗaya daga cikin abubuwa da aka rubuta su daga baya-baya, abubuwan da aka rubuta su daga baya-baya, domin malamin da ake jingina masa cewa shine wanda ya fara wallafa wani littafi a babi na alkawa'id al-fiqhiyya shine Abul Hasan al-Kharki, wanda ya rasu shekara ta 340 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta masu waɗannan ƙa'idodin menene madogararsu? Madogararsu su ne annasu ash-shar'i, shine alquran wa sunna, sannan sai to waɗannan suna ɗaya daga cikin masadir, wato madogara ko makoma na sanin alƙawa'idul fiqhiyya. Wasu daga ciki zaka ga zunzurutun hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam idan mun zo kansu. Misali, yanzu annabi ya ce la darara wala dirara, ba cuta babu cutarwa. To kaga wannan malaman da suke na usul fiqh ko malaman fiqh sai suka ɗauki wani a matsayin ka'ida cewa duk abin da yake akwai darar ko akwai dirar a cikinsa, to na abin mai lalatacce ne, sawa'un ciniki ne, wani duk wani mu'amala za a yi ya zamto akwai darar ko akwai dirar a ciki, to ya zamto mai arusa shi, saboda ita wannan ka'ida ta ce la darara wala dirara. Ana fahimta? To irin waɗannan ƙa'idodi su ne waɗanda za mu gani a cikin me, a cikin wannan littafin nasa. Misali, annabi sallallahu ya ce innamal a'malu bin niyya ko bin niyyat. To shi wani ka ka'ida ce. Shi sa wani idan mun zo za mu ga yayi bayani, abin da ya fara da shi shine ma bayani kan niyya. Ita an-niyyatu shartun li sa'iril amal bi hasalahu wal fasadu lil amal. Cewa niyya ita ce sharaɗi na dukkanin me, na kowane aiki da za ka yi, niyya ita ce sharaɗin farko. An fahimta? To irin waɗannan ƙa'idodi suna nan, idan mun zo insha Allah ta'ala za mu gansu birjik a cikin shi wannan littafi na malam. To yau mu fara da abin da malam ya fara da shi na daga muƙaddima na shi wannan littafin nasa. Malam ya fara yake cewa alhamdulillahi al-aliyyil arfaqi wa jami'al ashiya'i wal mufarriqi. Alhamdulillahi al-aliyyil arfaqi wa jami'il ashiya'i wal mufarriqi. Wannan shine baiti na farko da malam ya fara da shi. Alhamdulillah, dukkanin wata godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi al-aliyyi, ya sifanta Allah subhanahu wa ta'ala sifa na me? Na al'ulu, sifa ta ɗaukaka, ko dai ya zamto uluwu dhat ko ya zamto ulu na asifa. Domin Allah subhanahu wa ta'ala shine al'ali, shine maɗaukaki. Shi yasa ma a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sabbih isma rabbikal a'la. Domin Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya siffanta da al'uluwul mutlaq, ɗaukaka wacce take mafi ƙololuwa, ɗaukaka wacce take mafificiya, babu wani abu wanda yake saman Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkanin wani halitta, dukkanin wata halitta to a ƙasan Allah subhanahu wa ta'ala take. Dukkanin wani abu da za ka gani da za a ce sama ce, al'arshi ne, alkursi ne, to dukkaninsu suna ƙasan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ma cikin addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa antal awwalu wa laysa qablaka shay'un wa antal akhiru wa laysa ba'daka shay'un wa anta zahiru wa laysa mai fawqaka shay'un. Cewa babu wani abu wanda yake saman Allah subhanahu wa ta'ala.
Duk wani abu da ka sani to a ƙasan Allah subhanahu wata'ala yake. Shi yasa ma al-Imam Az-Zahabi rahimahullah ya rubuta littafin sa na Al-Ulu, littafin sa na Al-Ulu ko Sifatul Ulu ko Al-Ulu lil Aziz al-Ghaffar, haka ya ambata littafin nasa, Al-Ulu lil Aziz al-Ghaffar. Ya kama ganganin magabata tun daga sahabbai, tabi'ai, wanda suka zo bayan su, duka wanda suke bayani akan ɗaukaka Allah subhanahu wa ta'ala, wanda suke bayani akan sifantuwa Allah subhanahu wa ta'ala da sifa na me? Na al'ulu. Haka al-Imam zahabi a wancan littafin sana Al'ulu lil Aziz al-Ghaffar ikama ganganu na bujiman malamai daga tabi'ai da wanda suka zo bayan su har zuwa lokacinsa. Haka al-Imam zahabi yayi wancan littafin. To yasa shi ma malam da ya zo sai ya ce alhamdulillahi al-aliyyil arfaqi, alhamdulillahi al-aliyyil arfaqi, godiya tabbata ga Allah subhanahu wataala wanda yake maɗaukaki. Sai ya ce kuma al-arfaqi, wanda yake gudanar da al'amuransa mai sannu sannu, wanda yake gudanar da al'amuransa mataki bayan mataki. Ana ganewa me yasa malai ya faɗi haka? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, innama amruhu idza arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala shine idan ya so da abu ya kasance zai ce da shi mai kun fayakunu. Allah yana ce abu ya kasance zai kasance. Amma kuma a tare da haka a cikin kwanaki guda nawa Allah ya ci sammai da kasai? A cikin kwana 6. Saboda siffantuwarsa da wannan sifa na al'aliyul arfaƙi, cewa komai Allah yana bin sa mai mataki-mataki, daki-daki. Ana ganewa. Ɗa a cikin mahaifiyarsa Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tsari, kamar da zuwa hadisin Annabi sallam, nutfatan 40 yawman summa yakunu mudghatan summa yakunu alaqatan, ko summa yursalu ilayhi almalaku, haka haka mataki mataki. Amma Allah idan ya so yanzu ice mace ta ciki a yau ta haihu, akwai wani abin ban mamaki? Idan ya ga dama haka zai faru. Amma Allah ya sifanci da wannan sifa na cewa me abubuwan sai na gudanar da su me sannu sannu. Shi yasa mu kanmu a cikin rayuwarmu annabi ya gaya mana kan cewa me Allah rafiqun ne, yana son me arifq. Allah mai bi sannu sannu ne, yana son mu ma idan za mu abubuwa mu bi su me sannu sannu. Annabi ya ce duk wani al'amari da aka sanya shi mataki sannu sannu, a hankali a hankali, to sai kaga wannan abin ya zama ƙawa, sai wani abin ya kyautatu. Abin da kuma ya zamto aka cire masa bi sannan aka yi gaggawa a ciki, sai ga wani abin ya lalace. Ana fahimta? To da haka Allah ya sunfanta da wannan sifa na agif, to mu ma kamata ya sunfanta da ita. Ya zamto mutum idan zai yi abu kada ya gaggawa, ya bi shi sannu sannu, ya yi takhtiti, ya yi fulan, ya tsara ta yadda zai samu ya samu nasara cikin wannan abin da zai gudanar. Sai ma ya ce wa jami'il ashiya'i wal mufarriqi. Shi dai Allah subhanahu wataala shine jami'il ashiya, shine wanda yake tattara al'amura, shine yake tattara al'amura. Wal mufarriqi, Allah subhanahu wataala shine kuma wanda yake rarraba al'amura. Ta yaya Allah yake haɗawa, ta yaya kuma yake rabawa? Duk nan ya sunanmu mutane, ko? Dukkaninmu mutane ne. Kaga Allah dai ya haɗa mu a sifa guda ɗaya, a jinsi guda ɗaya, shine mu mutane ne. Amma a cikinmu akwai baki, akwai fari, akwai dogo, akwai gajere, akwai kaza, akwai kaza. Kaga Allah ya haɗa mu, amma kuma me ya raba mu ta wasu ɓangarorin. Ba wanda za a ce a nan aljani ne shi, Allahu alam, ko? Wataƙila wannan aljanin ya zama mu sani ba, amma dai a zahiri duk mutane ne, ko? Duk mutane ne, sunansu mutane.
Ta amma dai me suna da bambanci. Wannan dogo ne, wannan gajere ne, wannan fari ne, wannan baki ne, ko kowa da yadda Allah subhanahu wataala ya yi shi. To yasa malam sai yake cewa wa jami'ul ashiya'i wal mufarriqi. Allah shine mai hada abu kuma shine wanda ya rarraba. Ya hada jinsin dan adam amma kuma ya rarraba shi mai daban-daban. Wannan ga yanayinsa, wannan ga kalarsa, wancan ga tsayinsa, wannan ga gajartarsa. Haka Allah ya ga dama ya yi mutane. Sai ce the ni'amil wasi'atil gazira wal hikamil bahiratil kathira. Allah shine the ni'amil wasi'a, shine ma'abocin ni'imomi, shine the ni'ami, ma'abocin ni'imomi alwasi'a wadda take mai yalwa, wacce take mai faɗi, kuma algazira wacce take mai yawa. Allah shine ma'abocin ni'imomin da imana, ni'imomi masu faɗi, ni'imomi ne wanda suke masu yawan gaske. Sai ya ce wal hikamil bahiratil kathira. Allah kuma shine ma'abocin hikimomi wacce take albahira, wacce take mai rikitar da tunani, wacce take mai rudar da tunani, wacce take mafi ban mamaki. Shagata da shi mai albahira, abin da zai baka mamaki, abin da zai sa ka shiga ɗimuwa. To Allah shine ma'abocin wannan mai hikimar, kuma alkathira wacce take mai yawa. Kaga yayi bayanin ni'ima na Allah subhanahu wataala, cewa ni'ima ce alwasi'a, mai yawa ce ni'imomin Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan zaka tsaya a karan kanka kana lissafa ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya baka, ba za ka iya lissafa su ba, domin ni'imomi ne masu yawan gaske wanda ba za su lissafu ba. To sai mala ya ce wannan ni'imomin fa algazira masu yawa ne. Sannan sai ya ce wal hikamil bahira, da kuma hikimomi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wata hikimar ka santa, wata baka santa ba. Wata hikimar ka gane, wata ba za ka gane ba. Wani abun ma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, yanzu ko irin tashar nan kake kallo na National Geography, akwai tasha ta National Geography, mutum ya sa ta kawai yana gani. Idan ya ga irin dabbobi da suke rayuwa a ƙasar ruwa, zai san me hikima Allah tana da yawa. Wata dabba idan ka ga yadda take samun abincinta za ka yi mamaki. A cikin ruwan, a ƙasar ruwa, kaga ta kanannaɗe ta shiga, har wani ƙura ce take tashi, amma fa ɓuya ta tana cikin wannan ɓuyan nata, abincinta zai zo ya shige, sai ta buɗe baki kawai ta kama shi. So da haka Allah ya tsara hikimarsa, a haka za ta rayu. Haka nan mu kanmu a cikin rayuwarmu da zamantakewanmu, idan kana lissafa abubuwan da ka gani na hikima Allah subhanahu ta'ala, za ka yi me? Za ka yi mamaki. Wani idan ka gan shi cikin ni'ima, kai tunani akan irin yadda yake gudanar da rayuwarsa, sai ka ga mai Allah ya yi hikima da ya bashi wannan me, wannan ni'ima din. Wani idan ka gan shi cikin yanayi na matsi da fatara da musiba, ka san kuma yanayin ɗabi'unsa da halayensa, sai ka ga Allah ya yi hikima da ya bashi a haka. To yasa hikima Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai mawa kansa me sani. Wani abin idan ka gani kawai ka sallama wa Allah, baka san me yasa, wace hikima ce ta sa Allah subhanahu wataala yayi wannan abun ba. Shi sa malam sai ce the ni'amil wasa'atil gazira wal hikamil bahiratil kathira. To malam bacin ya gama wannan godiya da shimfiɗa da kirari da yabo ga Allah subhanahu wataala, sai ya ce thumma salatu ma'a salamin da'imin ala rasulil qurashi al khatimi. Sai ya ce sannan thumma salatu, sannan salati ma'a salamin, tare da aminci, da'imin, wanda yake madawwami, wanda yake na dindindin, su tabbata game ala rasulil qurashi al khatimi, a bisa annabi shine manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ba quraishi kuma wanda yake cika makki na annabawa, wanda alladhi la nabiyya ba'dahu, shine wanda babu annabi a bayansa. Yace to salati da salami wanda suke madawwama ga Allah subhanahu wa ta'ala tabbata ga manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam, farin baƙuraishe, farin balarabe, sannan annabi na ƙarshe. Malam sai ya ce wa alihi wa sahbihi al-abrari. Hakanan salati ya tabbata ga alayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, iyalan gidansa. Hakanan wa sahbihi ya tabbata ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam al-abrari, wanda suke mai masu biyayya, wanda suke masu kyautatawa, alha'izi maratibal fakhari, wanda su ne wanda suka sami, suka tattare, suka killace dukkanin wani mai maratibil fakhari, duk wani martaba ta alfahari. To waɗannan alayen annabi da sabon annabi sallallahu alaihi wasallam su ne wanda suka same ta. Idan kana neman martaba da daraja da ɗaukaka a bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, to babu wanda suka sami wannan martaba da matsayi kamar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma alayen annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga anan malam yayi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma yayi salati ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani zai ce to me ya kawo sabon annabi a cikin salati, tunda shi annabi da zai koya salati ai bai yi wa sahabbansa ba. Sai Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kama kuma shi annabi da kansa ya yi wa ɗaiɗaikun sahabbai salati, ya yi wa ali Abi Aufa salati. Domin abin da ake nufi da salati shine ka nema wa mutum mai gafara, ka nema mutum rahama a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Abul Aliya rahimahullahu ta'ala, ɗaya daga cikin tabi'ai, yi bayani, kuma mun karanta a karatunmu na Baikuniya, sannan watakila mun nana ta hakan a karatunmu na Nukhbatul Fikr. A da ka yi wa sahabbai salati bai ci karo da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, domin ko ya yi wa ɗaiɗaikun sahabbansa salati, kamar yadda Ala Abi Aufa yake faɗa cewa idan wani ya zo wa da annabi sadaka, wani ya kawo sadaka majalisin annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai annabi ya masa salati, ma'ana sai ya masa mai addu'a, ya roƙa masa gafara da rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sai su ma Ala Abi Aufa suka zo da sadakar su, sai annabi ya musu me? Ya musu addu'a a bayan sun nema, sai ce Allahumma salli ala ali Abi Aufa. An fahimci wannan. To malam bacin ya gama wannan salati sai yake cewa i'lam hudita anna afdal minan, i'lam hudita anna afdal minan ilmun yuzilu shakka anka wad-daran. Malam yake cewa i'lam, ka sani ya kai mai karatu, hudita bi ma'ana Allah ya shiryar da kai, hudita bi ma'ana addu'a ne ana. I'lam, ka sani, hudita, Allah ya shiryar da kai, anna afdalal minan, mafi girman baiwa da kyauta shine alminna, mafi girman kyauta da za a yi wa bawa, da za a yi wa mutum, a ce ga wata kyauta mafificiya, ice to ilmun yazilu shakka anka waddara. Babu kyauta da ta wuce a baka ilimi wanda yazilu shakka anka, wanda zai gusan maka da dukkanin wani kokonto, waddaran, sannan zai gusan maka dukkanin wani datti da dukkanin wata ƙazanta. Ana ganewa? Bi ma'ana babu wata kyauta, in ji malam, ya kai mai karatu ka sani, babu wata kyauta da Allah zai baka sama da ilimin da zai gusan maka da kokonto, sannan sama da ilimin da zai kawan maka da ƙazanta. Abin da yake nufi da ƙazanta a nan shine son zuciya, ma'ana datti na zuci. To babu kamar Allah ya gusan maka da dattin zuci, ya gusan maka, ya baka ilimi wanda zai zamto ka tsira daga kokonto, sannan kuma zuciyarka ta tsira daga abin da yake mai son zuciya ne.
Sai ce wa yakshiful haqqa lidhil qulubi wa yusilu al-abda ila al-matlubi. Sannan shi wannan ilimin wanda yake mafifici, wanda yake idan an baka shi an baka babbar kyauta, sai ce to shi wannan ilimin shine ilimi na yaƙini wanda yakshiful haqqa lidil qulubi, zai yaye ya nuna maka gaskiya ko ya nuna gaskiya lidil qulubi ga ma'abocin mai zuciya wankakkiya. An fahimta? Ca ilimi nagartacce wanda za a baka kyauta shine ilimin da zai yaye maka hijabi na gaskiya, i buɗa maka mai zuciyarka. Sai mala ya ce wa yusulul abda ilal matlubi. Sannan kuma shine ilimin da zai kai bawa zuwa ga abin da yake nema. Mai mutum yake nema shine ya bauta wa Allah yadda ya kamata ya kuma sami yadda Allah. Shi ne ake cewa al'ilmun nafi, ilimi mai amfani. Shine ilimin da zai gusar da datti, ya gusar da son zuciya, ikai bawa zuwa ga mahalicci subhanahu wa ta'ala, ba tare da bawa ya ji son zuciya ba, ba tare da bawa ya kauce hanya ba. Ana fahimta? Sai malam sai ya ce fahris, ya kai mai karatu, ka kiyaye. Me za ka kiyaye? Ala fahimika lil qawaidi, ka kiyaye wajen fahimtar ka ga waɗannan ƙa'idodi da za na rubuto ko da za na ambata nan gaba. Sai ce waɗannan ƙa'idodi fa ka sani cewa jami'atul masail shawaridi, sun tattara mas'aloli wanda suke a ɗaiɗaike, wanda suke a tarwatse, shine shawarid. Shi azzi'ibu maza min alganami asharida, cewa azzi'ib kura tana cinye me? Tana cinye dabbar da ta ware, dabbar da ta kauce daga garke ta guje wa ‘yan uwanta, ita ce wadda zaki yake bi. Idan zaki ya zo garke ko ya zo ya tarar da dabbobi suna kiwo, ai sai ya baza masu. Wanda suke a dunkule ba zai tunkare su ba, wanda kuma ta kauce ta rabu da ‘yan uwanta ita ce wadda yake bi. To shine sai malam yake cewa shi wannan littafin fa da nake so ka kula, fahris ala fahmika lil qawaidi, ka kula wajen fahimta waɗannan ka'idodi. To ka sani fa shi wannan littafin Jami'atul Masail Shawarid ya tattara mas'aloli da suka wawwatsu, mas'aloli da suka ɗaiɗaitu a cikin me littattafai. An fahimci wannan baitin? Sai ce litartaqi fil ilmi khayra murtaqa, domin litartaqi, domin ka ɗaukaka, fil ilmi, a cikin ilimi, khayra murtaqa, mafi alkhairin ɗaukaka, wa taqtafi subul alladhi qad wuffiqa, sannan ka ba hanyar waɗanda aka datar da su, ka samu ɗaukaka wajen neman ilimin, sannan kuma me ka bi hanya da tafarki na mutanen da suka me suka dace, na mutanen da aka datar da su. Sai ce wa hadhihi qawa'idun nazzamtuha, ce waɗannan fa ƙa'idodi ne waɗanda na rubuta su a waƙe, shine nazamtuha. Wa hadhihi qawa'idun nazamtuha, waɗannan ƙa'idodi ne wanda na waƙe su, min kutubi ahli ilmi qad hassaltuha, ice min kutubi ahli ilmi, daga cikin littattafai ma'abota ilimi ne, qad hassaltuha, na tattaro su. Kakka ɗauka wai min indiyatil mu'allif ne, a daga kansa kawai zo na ya ƙirƙiro. Sai ya ce a'a, ni ma ina da inda na koma na ɗauko waɗannan maganganu. Sai ce min kutubi ahli ilmi qad hassaltuha, daga cikin littattafan ma'abota ilimi ne na tattaro waɗannan ka'idodi. Sai ce jazahumul maula azimal ajri wal afwa ma'a ghufranihi wal birri. Jazahumul maula, al maula shine Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu azimal ajri, mafi girman lada, ya saka musu da mafi girman lada, wal afwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya musu afwa Ma'a gufranihi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma mai gafarta musu, walbirra ko walbirri, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata a gare su. Ana ganewa? To kaga wannan malam shine za a iya cewa takaitaccen muƙaddima da malam yayi dangane da shi wannan littafin nasa, wanda baituka ne wanda ya tsara su godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayani kan mahimmancin ilimi wanda yake mai amfani, bayani kan mutum ya dage wajen fahimtar abin da malam zai rubuta, bayani kan inda malam ya ciro waɗannan ƙa'idodi nasa, sannan kuma da addu'a da malam ya yi ya kuma rufe wajen waɗannan malaman da suka rubuta littattafai suka yi bayanin waɗannan ƙa'idodi wanda shi ko malam ya ciro, ya yi musu addu'a na Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba su lada, Allah ya musu afuwa, Allah kuma ya gafarta musu. To shi ma malam muna cewa Allah ya gafarta masa abin da ya rubuta a cikin wannan littafi. Wannan shi ne dai jawabi a taƙaice dangane da mukaddima na shi malam da kuma tarihi nasa. Idan Allah subhanahu ta'ala ya kai mu sati mai zuwa da rai da lafiya, insha Allah ta'ala sai mu ɗora daga ƙa'ida ta farko da malam zai fara bayani a kanta. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Na bismillah malam.